Je karɓar ruwa a wannan shagon na wajen Sarina, sai na ji ana "Allahu akubar, ku shiga, ku shiga."
To ai ni ban ma taɓa ganin 'yan Hizba ba ma ni in ba yau ba, in ba jiyan ba.
Kuma kina Kano?
Ni ba 'yar Kano ba ce.
Ni turaruka nake siyarwa, to shine sai ake gaya mu a wurin an buɗe sabon joint kuma da mutane sosai ana ciniki.
Jiya din zuwa na farko kenan wajen na ba na fita ni gaskiya. Ni na ga dai ana dai shaye shaye, ana shan shisha da sauransu, amma ni ina gefen gaban da ta ajiye.
Ina maganan kifi, muna shiga aka zo aka kama kani. Ban saya ba.
Ni security ne a wajen.
Su matan me haɗa ka da su?
Su matan dama ƙawaye na ne yawancinsu. Sukan sayar da abinci da a wannan gurin, to sai ta kasance ma sun daina sayar da abincin, sun koma sayar da kansu da kansu. Ka fahimta ne?
Ban gane ba.
Eh, a tsakaninmu da
Kada da ya manta, ana nan cikin shafin nan namu na Pro Multimedia. Kada kuma a manta a danna mana alamar subscribe.
A hukumar Hizba ai muna da kyakkyawan haɗin kai tare da su, da hukumar Hizba da kuma duk wata hukuma da take jihar Kano.
Wallahi ban taɓa sani Kano gari ne na masoya ba, na waliyai, sai je da aka fita operation.
To jama'a, kamar yadda kuke gani, ga mu a shalkwatar hukumar Hizba ta jihar Kano, inda za mu kawo muku yadda kasancewa a simaman da suka yi a daren jiya, wanda aka yi wa lakabi da Operation Kauda Badala, inda hukumar ta kai simame wasu otal-otal da kuma wuraren shaƙatawa da dama da suke ƙwaryar birnin Kano. Sai ku biyo mu domin ganin yadda ta kasance.
Mun je mun sayi abinci, mun yi oda da mai Bolt. An ce ƙarfe 10 ba a daidaita ba. Sai ba sai ana yin Bolt ba, sai muka yi Bolt, sai muka ce mai Bolt ya jira mu, za mu yi oda abinci, za a kawo mana, za mu tafi. Mai Bolt ya buɗe ƙofar motar shi yana waya, mu kuma muna cikin mota. Kawai sai muka ga an zo an buɗe ƙofar motar da muke ciki. Mun ɗauka ma masu kwacen waya ne. Lafiya lafiya, muka ce student ne mu. Na nuna musu timetable ɗina, ina da exam yau, yanzu na losing exam ɗina. Sannan na nuna musu timetable, na nuna musu ID card ina, na nuna musu komai, amma duk da haka ba shi hana suka kama nan muka kwana ba.
A ina ne abin ya faru?
A nan titin Sultan Road.
Me sunan wajen?
La Sultana.
Dama kina zuwa wajen ne sayan abinci?
Eh, ina zuwa wajen sayan abinci.
To shi yanzu me ake zargin kin yi?
To ni ban sani ba. Ni dai an ga dai an da abin da na faɗa maka, wallahi haka shi ya faru, ko cikin wajen ba mu shiga ba.
Kin ce ke ɗaliba ce, ɗaliba a ina?
A na Federal College of Agriculture.
Amma ke yar asalin Kano ce?
Ni yar Plateau State ce, karatu nake a nan.
Yanzu a ina kike zaune a Kano?
Ina cikin hostel.
Sai kika fito?
Muka zo siyan abinci.
Yanzu yan uwanki sun san kina nan?
To sun anshi waya, kuma ni waya ta tun jiyan ta mutu. Tun da nuna musu ID card ina da timetable ina na makaranta, na ce musu dan Allah su min afuwa saboda gobe ina da exam. Kuma ina losing, ina final year ɗina ne, kuma wannan shine final semester na. Idan na losing wannan paper, sai na dawo a kanta, na sake registration, na sake biya. Ya kamata idan aka duba mutum aka ga ba a same shi da wani kayan shaye-shaye ko kai wani kayan illa ba, a ringa ma mutane uzuri.
Amma wani irin abinci ne kika zo siya a nan wajen?
Jollof rice ne.
A ce ko duk hoto ga kin rasa jollof rice sai kin zo nan?
Kawai gurin da na saba siya.
Ni yar Badawa ce.
Eh, Badawa. To me kake shan shisha wajen?